Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba, ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo. Kamar kullum, kamar da ku sani, sunana Injiniya Salihu Yusuf. To, kafin mu shiga da darasin namu na jalili, zan so ɗalibi ya ɗanyi wata kwaskwari ma'anan, ma'ana ka gwada gyara saurin kwamfuta ka, saboda shi ma wannan abin yana ba da kusan zan ce gudunmawa 100%, musamman za ka ji daɗin kwamfutar ka. Ma'ana kamar yadda mouse ɗin nan da yake yawo a jikin screen ɗin kwamfutar ka, yana da kyau a ce mouse ɗin nan ya riƙa yawo da sauri. Misali, idan ka dawo nan search bar, sai ka rubuta mouse speed. To, a nan dai kaga abin da nake nema nan inda an ce "Change the mouse pointer display or speed". Idan kwamfuta kara Faransai yake, to ba lalle ka ga wannan ba, sai dai ka ga souris wani abu wani abu haka ɗin nan. Amma kuma menene, kana iya research da souris, za ka ga wannan alama wadda kake gani kamar haka. Idan ka zo ka danna a nan, to kai a naka din za ka iya gani ne a tsakiya, kamar daidai sai na haka, za ka iya ganin shi a haka tsakiya kenan. To sai ka jawo shi ka kawo shi nan fast, saboda mun ga dai an riga an ce muna slow, an ce kun fast. Sai ka zo ka danna apply. Bayan ka danna apply, sai kuma ka danna OK. To bayan ka danna, idan ka lura da kyau, za ka ga cewa cursor ɗin kwamfuta ɗinka, ma'ana wannan kibiyar, za ka ga tana sauri. Sannan sai abu na biyu wanda ya kamata kai, akwai saurin buɗe kuma folder, shi ma yana da kyau ka ƙara shi. Idan ka danna haka, ta yi saurin buɗewa. To yadda za ka yi wannan shine za ka zo ka danna a keyboard ɗinka Windows R, da alamar window da R. Idan kun ba kai wannan ba, idan ba gane ba, kana iya zakkuwa a nan ɓangaren search ɗinka, sai ka zo ka rubuta run. To bayan ka danna run, run ga ta za ta buɗe kamar haka. Idan run ta buɗe a nan, za ka je ka rubuta mata regedit, kamar yadda ke na rubuta regedit a haka, sai yanzu in danna OK. To idan regedit ta buɗe haka ɗin nan, na ce yes, na amince. To abin da nake buƙata a nan shine, idan har regedit ta buɗe, misali, za ka iya ganin ta a haka. Bari in gyara wannan wurin, sai in zo in rufe shi local machine. To a haka za ka iske shi. Idan ka iske shi kamar a ɓangaren haka ɗin nan, za ka zo ka danna HKey current user. Idan ka danna HKey current user, sai ka zo ka danna control panel a nan. Bayan ka danna control panel, sai ka yi ƙasa, sai ka yi ƙasa, akwai inda muke nema inda an ce desktop. To a nan inda aka ce desktop, idan ka danna, abinda zai buɗe maka shine wannan. Sai ka zo ka nemi mouse delay. Idan ka nemi mouse delay ɗin nan, sai ka zo ka danna mouse delay kamar haka, sai ka tagwayen caka su biyu. To a nan za ka iya ganin shi da 400. Idan ka gan shi da kai a naka, za ka iya gani ne a 400. To idan ka gan shi a 400 ɗin nan, za ka goge su, sai ka maida su a zero kamar haka ɗin nan, sai ka sa zero guda ɗaya, sai ka zo ka danna OK. Bayan ka danna OK, ka riga ka gama. Yanzu saurin buɗe folder naka zai ƙaru fiye da daɗin nan, wanda wannan wata dabara ce wadda kusan zan cewa ƙwararri suke amfani da ita wajen gabatar da kwamfuta su ta zamanto ta ƙwararri, ba irin ta 'yan koyo ba, ba irin kwamfuta su Saminu ba ko kwamfuta su Nazifi, Nazir kai. To idan ka zo na a tool ɗinka, sai ka buɗe. To a yanzu za mu ba shi alamun yes domin mu ci gaba. To misali dai da muka saba, ga email ɗina, ga kuma password ɗina. Idan na zo nan na danna login, account ɗina zai riga ya buɗe min kamar da ke gani kaman haka ɗin nan. Da haka za mu ɗan jira mu ga cewa account ɗin ya buɗe. Za mu ɗan jira, za mu ɗan jira kaɗan domin in ga account ya buɗe. Kamar yadda dai muka yi bayani, MediaTek, Unisoc da Avance. To Avance, idan muka duba ranar na mun yi bayani akan MediaTek yana da service 10, Unisoc shidda, Avance yana da guda biyu. To idan muka danna Avance a nan, iya abin da zai kawo mana kamar waɗannan ne. To waɗannan wadda ka kaga akwai FRP ADB, akwai miroir écran. To FRP ADB ɗin nan, idan ka zo ka danna, yana nufin duk wayar da ka shiga ka kunna mata ADB, ko MTK ne ko SPD ne, a yayin da ka kunna ADB, to fa kana zakwa ka danna start bypass, za ka so ka wayanka zai je ya cire maka FRP. Idan ka danna alamar stop, to ka riga ka ce kai a yanzu baka da buƙatar da ka je ka yi FRP ADB. Idan ka zo nan ka danna kuma miroir écran, to a nan a yanda wayanka take a cikin ADB ɗin nan.
To, sai ka zo nan ka danna start. To, kamar akwai client ɗinka, ko in ce client ko kuma customer naka, waɗanda kana so ka nuna musu shin ya tsarin wayan aikin yake a yanzu. To, za ka ga hoton wayan naka ya bayyana a cikin logiciel taka, ma'ana a cikin software naka, wanda za ka je ka nuna musu ga halin da ake cikin wannan aikin, ma'ana ga daidai inda kake, ga zuwa daidai inda kake a yanzu, ga inda ka tsaya da dai sauran waɗannan abubuwa. Wanda wannan FRP ADB yana aiki ga dukkan wani waya da za ka kunna ADB, Tecno, Infinix, Itel, in dai har ADB zai kunnu, za ka je ka yi aiki. Idan muka da nan ɓangaren system, shi kuma an ce muna da service guda ɗaya, ma'ana service. Idan ka zo nan ka danna service, kana da paramètre. Paramètre harshen Faransai ne. Idan ka ji an ce paramètre, ana nihin ma'ana setting. Idan ka danna nan, huskar da zai kawo ka anan kenan. Akwai account, akwai email, akwai credit. Nan account ɗinka ne, nan credit ɗin nan yana nihin me ka tanada. Kamar yadda ka sani, duk wani tool kayan ka register, kayan ka shiga cikin shi ya buɗe maka, ko da kai account sai ka biya. Amma wannan cikin hikimar da aka yi shine za ka yi register ka a kyauta. To, amma idan kana so kai manyan ayyuka kamar su MDM, wanda kuma nan gaba za a riƙa ma Easy Buy, to sai ka siya credit. Wanda hanyar saka wannan credit ɗin shi ma za mu zo mai bayani a kai ne. Yanzu idan ka duba a nan, misali idan na danna refresh, na san dai ba za ka komai a nan ba. Idan kuma ka danna top up, to abin da dai zai baka kenan. To, an na san dai ɗalibi zai ce to shi bai gane me ke tahiya ba a nan, ko kuma yaya ne. To, a nan fa lambobin abokan aikin mu ne wanda muke kula da ita wannan software din, wanda duka daga cikin mu na akwai account namu na Binance, wanda muna amfani da kuɗaɗen Amurka ne, wanda za mu baka account ɗinmu na Binance ka saka idan har za ka yi wani babban aiki. Amma duka wannan kada ka damu, wani abu ne wanda za mu zo mu yi magana da shi nan gaba wanda za ka fahimta. Abin da dai muke so shine ka gane tsarin ita kankanta wannan software ɗin da yaya take yin aiki ta kwana, domin aiki wanda za ka kai ka fara sa da ka sani wa, to aiki ne wanda kusan zan cewa yana da mahaukacin ƙarhi, yadda idan har ka riga ka gane shi, to daga iCloud har EasyBuy babu wani abu da zai fara baka tsoro. Don haka ita wannan software an haɗa ta ne wanda kusan abubuwan mai koyo da abubuwan ƙwararri duka suna a ciki, wanda kusan zan cewa an yi mata kwambirkicin haɗin da kai in kai koda kana ta dan saya ne, za ka yi mamaki ka ji an haɗa software haka. Da haka kada wannan huskar ta baka tsoro, tunda dai an riga an baka kyautar credit, ga su guda uku nan, kuma an baka guda uku nan ma an baka guda biyu. To, sai dai ruwanka ne ka zaka ka saka waɗannan, amma waɗannan kyauta aka baka su. Kafin kuma su fara aiki sai ka riga ka yi top up a nan. Da haka idan ka dubi ta kai, za ka iya ganin zero credit a nan, amma ni ina da credit guda huɗu a nan, wanda credit kusan 25 ne. Na yi amfani da su wajen yi muku darasi na bidiyon baya, shi sa ga sun rage.